Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa na cikin wannan gida ko masu wannan shafi, ina so zan yi wani ɗan tsokaci dangance da wani bayanai da kuka kawo na wajen wani mutum Ɗan Bilki Kumanda. Taƙaice dai ni mutumin Nijar ne, amma ina so in yi wani ɗan tsokaci dangance da waɗansu abubuwa da kuka yi bayani a kan shi na kamar cin mutuncin bayin Allah masu alfarma da masu mulki, dukkansu dai masu alfarma ne, da wanda Allah ya ɗaukaka shi ne sana'a shi cin abincin shi ne a nan. Haka dai nake kyautata zaton kuka yi bayani. To, mu a nan a namu fahimta, wato kamar yana hukumar Najeriya alal misali, ita ce muka hi ɗora wa laifi. Dalili na a nan, saboda cin mutuncin da yake yi ba kamar a cikin gidansu ba ne. Yanzu da ka taɓa da ka ce ya zagi sarkin Kano, ya zagi wane ne, duk wani mai alfarma ba wanda bai zaga ba. To, a matsayinmu na musulmai, 'yan uwan musulmai, sarkin Kano sarkinmu ne, ko da ba a Nijar ba yake, mutum ne mai alfarma mai matsayi. In an zage shi za mu ji ciwo. Amma ba kamar in aka zagi shugabanninmu ba. Saboda in aka zagi shugabanninmu muna ganin laihin Ɗan Bilki Kumanda, amma mun yi ganin laihin hukumar Najeriya. Dalili na farko a nan shine ita hukuma iko ikon Allah ne. Duk wanda ya rena iko, duk komin ƙanƙantar iko, aka ce wannan hukuma ne, Allah ne ya bashi mulkin wani jinsi na mutum ko na sauran waɗansu abubuwa da Allah ya halitta. To kamar mulkin Allah ne ya rena. Kenan ita hukuma ita ce ya kamata ta ladabtar da shi. Saboda mi? Saboda kamar zai haddasa fitina tsakanin ƙasa da ƙasa a fahimtata da sauran masu raka shi. Yanzu misali akwai wani mutumin mu ɗan Nijar wanda muke ce mishi Mai Dalili. Mai Dalili namu ne, ɗan uwanmu ne, ɗan Nijar kamar yadda muke ɗan Nijar. Wasu sun san uwayen shi ma, wasu sun san gidajensu da dai sauransu, wasu abokan juna suke. Duk abin da zai wa Nijar ma ɗan ji ciwo, amma muna tausayin shi. Abin da yasa muke tausayin shi saboda bai da ƙasa da ta huce Nijar. Kuma duk inda ya je ya zamana, in wane ya zama ɗan Nijar za a kira shi. Amma shi wannan Ɗan Bilki Kumanda naku ne. Kuma kuna kallo yana cin mutuncin mutane masu alfarma a maƙwabtanku. Idan an wayi gari an samu yaro ko an sami yara wanda tunaninsu iri ɗaya ne da shi Ɗan Bilki Kumanda, za a iya haddasa fitinar da kashe ta sai Allah. Dalili na a nan, saboda hukumar Najeriya ta bar shi yana zagin hukumar maƙwabta. Mu yanzu a nan ƙasar ba zai yiwu ba wannan abin. Wallahi summa tallahi, ba ka shiga gidan radiyo ba ko gidan talabijin yanda za a watsa duniya, ko a ɗakinka, a cikin gidanka a ɗakinka, ka shiga ɗaki ka zagi mutum mai martaba. Wallahi, wallahi za ka rena kuranka, za ka rena wato tunaninka. Ma'ana za ka ƙwammace kiɗi da karatu. Barantana hal a wayi gari ka ƙetara ka tafi gidan maƙwabta ka zagi masu mulkin maƙwabtanka. Yanzu ka ga dalilin su Ɗan Bilki Kumanda da ire-irensu masu shiga cikin harkar ƙasar maƙwabta, har yara a nan Nijar aka samu suna kwatanta wa'innan mutanen tunda suna so su ja mana musiba. Bari mu koma bayan Biafra ma.
Wal iyazu billahi. Ni musulmi ne kashi 100%. Abin da yasa nake misali, saboda misali ne nake dan a gane. Ko mutumin Nijeriya makwabci na musulmi zai kama ni ya sa a cinye ni, ba zan koma bayan Biyafara ba. Kuma da wayona da shekaruna daidai gwargwado aka yi yaƙin Biyafara. Amma yanzu in ka gani zaka kamar yaro ne ni, saboda jikina yana da kyau daidai gwargwado. To kaga wa'innan maganganun na shiga sabgar gidan makwabci shine ya kawo yara suke ganin ai Biyafara bala'i ce a Nijeriya. Ko a kudu kake ko a arewa kake, ita Biyafara musiba ce. Kaga mutane a makwabtan ƙasa suna cewa za su goyi bayan da 'yan tawaye wanda za su cutar wa ƙasa. Duk wannan musibar Najeriya ce da ta bari ake irin wa'innan abubuwan. Kaga mu mun sani a Najeriya wanda suke goyon bayan a cimma Nijar a mata rashin mutuncin da aka mata. Mun sani banda 'yan uwanmu 'yan arewacin Najeriya, musamman har da kwai ma kabila wanda ba musulmi ba ne ba su raba da amana haka. To kaga bai kamata mu musu bugon budu ba, mu ce dukkansu ta su iri ɗaya ce. Amma shi yaro wanda hankalin shi bai cika ba, in ya ji magana so yake kawai ya mai da martani a irin tunanin shi. Kenan Ɗan Bilki Kumanda da kuka bar shi yake zagin shugabanninmu, wallahi wallahi summa tallahi muna jin ciwo yana zagin shugabanninmu, amma mun yi jin ciwon hukumar Najeriya. Mu yanzu in a nan ne mutum yayi wannan, wallahi nake gaya maka, in ya sake ya tarra ajali, yara za su kashe shi. Karka ce ko a zagi shugaban ƙasar nan, ko kuma a zagi shugaban ɗan Nijar ya zagi shugaban ƙasar Nijar, ko ya zagi sarki kamar na sarkin Damagaram misali, ko sarkin Maradi, ko sarkin Doso da dai sauran sarakuna masu ƙalyanka, sarkin Agada da sauransu. Wallahi mutane za su kashe mutum kuma ya mutu har lahira. Amma yanzu ƙasar da ake kwaikwayo ana cewa ita ce uwa, ita ce uba a Afirka. A wayi gari talakanku ya riƙa zagin masu mulkin maƙwabtanku, wanda katangar ku ɗaya, kun yi armatayya, kun yi waye, nasara ne ya zo ya raba mu. Ni ɗin nan ina da gado a Najeriya. Kakana wanda ya aihi ubana mutumin Najeriya ne. Yanzu haka ina da gado na gona da ƴan uwa, ƴan uwan kakana wanda suke raye har gobe har jibi, in dama ta samu ina zuwa in je in ga ƴan uwana. Su ma su hadarto mu su zo mu zauna mu yi zaman takewa ta ƴan uwantaka. To yanzu aka wayi gari kuka bari aka zo ake mana irin wa'annan cin mutuncin, ake wa shugabanninmu irin wannan cin mutuncin. Dole ne mu ga kamar Najeriya ita ce ta ɗar mai gindi, hukumar Najeriya, ma'ana in na ce Najeriya ina nufin mahukuntan Najeriya sun bari ana cin mutuncin maƙwabtansu. Yaro mara tunani ɗan uwan Ɗan Bilki da makamantansu sai su ce bari su mai da ramuwa, kuma su mai da ramuwar da za ta iya kawo fitina in tahiya ta yi nisa. Kinan a nawa fahimta hukuma ya kamata ta tsawata wannan abu. Hukuma ya kamata ta ɗau mataki akan wannan abu. Yanzu misali Najeriya ai ɓacin da ta yi ya huce a duniya, ba a taɓa samun ƙasar da ta ɓaci ba kamar Najeriya. Ni dai a tunanina ban gani ba, kuma a ɗan karance-karance na ban taɓa gani ba ƙasar da kake zuwa gidan mutum a cikin ɗakin shi da shi da mai ɗakin shi, matar shi, ka bubbuga mishi ka ce ya huto ka yi lalata da matar shi. A duniya ni ban taɓa ji ba a Najeriya ba. Amma me muke yi mu sai mu yi addu'a saboda ƴan uwanmu ne, muna jin ciwo fiye da yadda kuke tamani. Amma yanzu wanda yake da wannan musibar a cikin gidan shi ya shiga gidan wani saboda wata fahimtar shi, kuma hukuma ta ƙyale shi. Kaga dole a zargi ita wannan hukumar, ma'ana da ruwanta a ciki. Ta bari ana kunna wutar da in ta kama kashe ta sai Allah. A Najeriya ake wannan abu. A Najeriya ake cewa turo ɗiyarka za ka mata arme ta yi sati ana mata lalata sannan a koma a yi arme, in ba haka ba za su je su fasa taron arman. A Najeriya ake korar mutane gari guda A dawa aje a zubda su, ba abincin kirki, ba marfin kirki, ba waye, ba waye, ba waye. Amma mu abin da muke yi a matsayinmu na makwabta, sai mu ji ciwo, mu ce wa'innan mutanen Allah ya kawo musu sauƙi. Sai a wayi gari gwamnati tana kallo ƙasa kamar Nijar, a duba shugabanta a ce mishi wawa ko a ce musu wawaye. Hukuma tana ji jama'a. Me zai hana mu zargi hukumar Najeriya? To a taƙaice dai zan ɗan dakata a nan saboda kar abin yayi tsawo. Ina godiya, ina fatan Allah ya sa mu gyara. Masu irin wannan tunanin hukuma ta ɗau mataki. Sharrin demokrasiya, daga cikin sharrin demokrasiya ɗaya ne wa daga cikin wannan. Wallahi lokacin soja, ko kana cin kurɓu da zahi, ƙarya kake ka zagi sarkin Kano ka kwanda rai nan. In ubanka waye sai sun kai ka lahira, gobe kuma wani ya sake zagi. To salamu alaikum, zan bar ku a nan sai an jima.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.